ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna ranar Lahadi sha nawa? 13 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan huɗu miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021. Ga mu a wannan gari namu mai albarka Rigacikun, a wannan masallaci na Juma'a wanda muka raɗa ma suna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Memorial Mosque. A cikin wannan wata mai girma muna karatun littafin tafsirin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ma'ana mayar da hankulan bayin Allah zuwa ga fahimtar ayoyin Alƙur'ani ko ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Kuma za mu tashi ne akan aya ta 99 inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
To sai malam marubucin littafi kenan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce wa min huna ta'ati ta'qibat ta'atil ta'qibat, wato daga nan inda za mu fara karantawa ɗin nan to conclusions ne, wato talhisance kanun labaran abin da sura ta kunsa gaba ɗaya, daga nan za a fara lailayewa har zuwa ƙarshen sura. Malam ya ce wa min huna ta'ati ta'aqibat alama taqaddama, akan abin da ya gabata ila akhir sura har zuwa ƙarshen sura. Wa fiha tasliyatun lahu sallallahu alaihi wa sallam, domin duka bayar da haƙuri ne ga annabi, wa ziyadatu bayan, kuma a ƙara yi mana bayani annal izzata lillahi wahdahu, buwaya ga Allah kaɗai yake, wala shafa'ata li ahadin min al makhluqat, ba wani wanda yake da ikon yin ceto ya ceci wani min azabillahi daga azabar wuta illa bi iznihi ta'ala, sai da izinin Allah mai girma da ɗaukaka. Faƙala, sai Allah ya ce walau sha'a rabbuka, kada hankalinka ya tashi ya manzon Allah sallallahu alaihi alaika wa sallam, walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluha jami'a, kulluhum jami'a, da Allah ya ga dama duk wanda ke kan doron ƙasar nan sai ya zama musulmi mai imani da Allah. A waiga a waiga ba kafiri, ka ganka ko ina ka waiga ka kana cikin garin Makka da Madina.
Ba kafiri ko ɗaya. Mun gane wannan? To inda Allah ya so ya hakan da haka za a yi. To amma dan sun zo suna maka izgilanci, meye abin damuwarka? Afa anta tukurihun nasa, kai kana iya tilasta ma mutane ne bima lam yasha Allahu minhum, ga abin da Allah bai so ba, hatta yakunu mu'minina, har su zama masu imani? La, baka iya tilasta ma kowa. Saboda haka kai dai kai wa'azi, kai mai wa'azi. Shiriya kamar cin abinci ne. Kana iya cin abinci ka ƙoshi, bayan minti 5 ka ji kana jin yunwa, in Allah bai samu abincin albarka ba, in Allah bai kaddara wannan abincin zai ƙosar da kai ba. To haka wa'azi yake, sai ai ta wa'azi, ai ta wa'azi mai yawa, ba a wa'aztu ba, amma rana guda sai wani ya wa'azi ɗan ƙanƙani, sai kaga mutane sun wa'aztu. Ina fata mun fahimci wannan. Yanzu kaga duk wa'azin da muka ta yi ma mutane a baya ba su wa'aztu ba. To amma yanzu Bahaushe ya ce wanda aka mara yi hankali ya fi wanda aka haifa da hankali. Ɗan ƙanƙanin lokacin nan da aka shiga, kowa ya natsu ya shiga taitayin shi. Amma da sanda muna wa'azi sun kasa gane bakin zaren. To amma yanzu fa jiki magayi ko Allah shi kare mu. To ci gaba.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Na'am.
ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina, ba fa ran da za ta yi imani illa bi iznillahi, sai da izinin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah, babu yanda za a yi wata rai kaga ta yi imani sai da izinin Allah, bi ma'ana illa bi iradatihi, sai da nufin Allah. Saboda haka ba kumfan bakin mai wa'azi yake sa mutane su musulunta ba, ba iya wa'azinsa ba, ba cika bakin shi ko maganganun shi ba. Wa yaj'alu rijisal azab, sai Allah ya sanya kazanta. Me ya kazanta? Al'azab alal ladina la ya'qilun. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya azaba ga waɗanda yake la ya'qiluna, ba sa iya fahimtar me ake karantawa. Ma'ana la yatadabbaruna ayatillah, waɗanda yake gaba ɗaya ba su iya la'akari da ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka shi ke tsara yanda mutum zai imani. Don haka idan ka ga kayi wa'azi mutane sun fahimta, wannan iko ne na Allah, ba aikinka ba ne. Na'am.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض.
Na'am.
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Qul unzuru, saboda haka qul unzuru ma fi samawati wal ardi, ku dubi abin da Allah ya halitta mana a cikin sammai bakwai, wal ard, da abin da Allah ya halitta a cikin ƙasa ko? Qul lil kuffar, ma'ana ka gaya makafirai, unzuru ma za fi samawati wal ardi, menene yake cikin sammai guda bakwai da ƙasa, min al ayati dala ala wahdaniyati llahi ta'ala, na ayoyi waɗanda suke ishara akan girman Allah mai girma da ɗaukaka da wahadaniyar shi, bi tasarrufu wal izza, cewa tasarrufin wa'innan abubuwa duka Allah mai girma da ɗaukaka yake yi. Wama tugunil ayatu wan nuzuru, to abin da ake so mu gane, wama tugunil ayatu, ayoyi ba sa wadatarwa, wan nuzuru, wa'azi ko gargaɗi na manzanni baya wadatarwa, an qaumin la yu'minuna, daga mutanen da ba sa yin imani da Allah. Fi ilmin lahi, domin ilimin Allah ya riga ya riga akan haka, ma tanfa'uhum, wannan wa'azin da ake yi ba zai amfanar da su ba. To tun da yake haka ne, Kai ma mai wa'azi kwantar da hankalinka. Wato idan wani ya zo yana rikici da kai kan da'awa, to kai abin da ya kamata ka yi kama aiki kawai, shi ka ƙyale shi. Idan wani mutum ya zo yana faɗa da kai akan addinin musulunci, to in ka biye mai an yi biyu babu. Ina fata kun fahimta. Shi yana faɗa da kai, kai kana aiki. Shi yana faɗa da kai, kai kana aiki. Shi yana faɗa da kai, kai kana can hankalinka ya koma wajen abin nan wa'azi da gine-ginen makarantu da masallatai da sada zumunci da sauran ayyuka na addini. In ya zage ka ka karama, daga gidan shi Allah zai kawo wanda zai riƙa rama ma zage. Ina fata mun fahimci wannan. To da zaran kai ka ci gaba da aiki, shikenan sai Allah ya ci gaba da taimakonka. Shi kuma yana can kullun yana cikin baƙin ciki da damuwa, kai kuma aikin kana ci gaba. Ina fata mun fahimci wannan. Na'am.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fahal yantaziruna bi takadhibika, wai abin akwai wani abin da suke sauraro ne suka tsaya su kawai ba su da aiki sai ƙaryata ka. Ba abin da suke jira illa mithla ayyamin ladina khalaw min qablihim, suna jiran irin abin da irin kwanakin da suka zo ma waɗanda suka gabata kafin kai, irin shi suke so su zo masu min al'umam, na daga abin da ya shafi al'umomi, ai misali wa qa'ihim, irin abin da ya auko masu min al'azab na azabobi, to irin shi su yi ma suke zuwa suke jira afuwan. Kul fantaziru zalika, ka gaya masu ku tsaya ai ta sauraro, inni ma akun minal muntazirin, ni ma ina cikin masu sauraro in ga yadda Allah zai yi da ku. Mu kuma muna nan muna kan aikin wa'azi da karantarwa, ku kuma ku je ku yi ta kulle-kullen ku da makirce-makircen ku, mu ga wanda zai ci baya, mu ga wanda zai gaba. Mun gane wannan ko? Ci gaba.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Ko kuna can kuna ta makirce-makirce, thumma nunajji rusulana, sannan mu kuma muna nan muna tserar da manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani tare da manzanni muna tserar da su minal azabi, daga azaba. Kazalika ai mislu zalikal inja, kaga misalin wannan tserarwar, haqqan alaina, wannan haƙƙi ne akan mu, nunjil muminina, mun yi alƙawarin za mu tserar da muminai, annabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabahu, manzon Allah da sahabbansa, hina ta'zibul mushrikina, kuma a daidai lokacin ana azabtar da ainihin mushrikai daga abin da suke aikatawa. Na'am.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul, ka gaya masu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, almukallafun, wanda aka ɗora ma nauyin shari'a, in kuntum fi shakkin min dini, in kuna kokwanto cikin al'amarin addini na cewa annahu haqqun, kuna kokwanto shin abin da nake faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to ni dai bari in gaya maku matsayina, fala a abudul lazina ta'buduna min dunillahi, wallahi ni ba zan bauta ma abin da kuke bauta mawa ba wani Allah ba Allah ba, ghairuhu wa huwa al-asnam, shine gumakan da kuke bauta mawa kuma akan shakka, walakin a abudullaha allazi yatawaffakum, Amma ina bauta ma Allah ne wanda yake karɓar rayukanku, ya qabidu arwahakum, wanda yake karɓar rayukanku. Wa umirtu an akuna minal mu'minina, kuma ni an yi min umarni ne in zamanto daga cikin muminai, bima dalla alaihi alaqalu, domin hankali ma kadai kurin ya isa mutum ya musulunta ya bar wannan shirman. Wana daga bihil wahayu, kuma wahayi ya furci da hakan. Wa hadha tasrihun, wannan abu ne a bayyane, bi anna ma huwa alaihi min dini tauhidi laysa bi tariqil aqal asar, abin da yake akai na tauhidi ba ma abu ba ne wanda hankali kawai ya zo da shi, bal bil imdadi samawi wa tawfiqil ilahi. Idan mutum ya dubi sararin samaniya, ya dubi ƙasa, ya dubi ruwa, ya dubi dutse, ya dubi wa'innan abubuwan, ya kamata ya gane lalle akwai Allah, ba su suka halicci kansu da kansu ba. Da kuma taufiki daga gurin abin nan na Allah mai girma da ɗaukaka. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da cewa me? Na'am, wa an aqim.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Kuma wakila li, aka ce mun, wa an aqim waje haka, ka tsaye da fiskar ka guri ɗaya, liddini hanifa, ga addini wanda yake ma'ilan, wanda ya kauce ma dukkan wani addini na ƙarya, ya tafi akan addini na gaskiya. Tsaye da fiskar ka guri guda ka riƙa bauta ma Allah. Wala takunanna minal mushrikina, kakka zamanto daga masu haɗa Allah da wani wajen ibada. Wa hadha nahyu muwajjahun haqiqatan ila nas, ai wannan taujihin ba annabi ake mawa ba, a tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, da mu ake, mu mutane. La ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ba zuwa ga annabi ba, li'anna al-anbiya ma'asumuna an shirki billahi ta'ala, domin su annabawa ma'asumai ne, ba sa haɗa Allah da wani maɗaukacin sarki. Qablan nubuwa wa ba'daha, kafin annabcin su, kafin a su zama annabawa da bayan sun zama. Saboda haka wannan maganar da mu ake. Allah ya ji kan manya. Umaru Musa ‘yar Aduwa, Allah ya ji kanshi ya gafarta mashi. Lokacin da aka zaɓe shi shugaban ƙasa, aka tabbatar ya ci zaɓe, sai ya ɗauki mahaifiyar shi, sai je da ita gaban Sarkin Katsina. Ya ce, ranka ya daɗe, na kawo ta ne ga ta nan a matsayinku na ‘yan uwan juna na zumunci. Kai mata nasiha kar ta samun baki cikin al'amarin abin da ya shafi gwamnati. Kar ta samun baki cikin al'amarin abin da ya shafi gwamnati. Harkar gwamnati daban, harkar zumunci daban. Shine ranka ya daɗe na kawo ta, kai mata nasiha. In an gama yi mata nasihar sai a mai da ita gida. Na gode ranka ya daɗe. Sai ya tafi abin shi. Sai da ya juya baya ya ce, ki ƙyale shi, ba da ke yake ba, da ni yake. Da ni yake. Eh. Saboda haka wato musulunci yana da abubuwa daban-daban. Saboda haka a nan gurin ba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake ba, da mu ake don mu kiyaye. To ci gaba.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wala tada'u min dunillahi, kar ka kuskura ka yadda ka riƙa kiran wani Allah ba Allah ba, ma la yanfa'uka in ababtahu, abin da ba zai iya amfanar da kai komai ba in ka bauta mashi, wala yadurruka, kuma ba zai iya cutar da kai komai ba in lam ta'budhu, in baka bauta mashi ba.
Karka je ka bauta ma irin wa'innan abubuwa. Fa in fa'alta zalika, kaga in ka aikata wannan kuskuren, fa innaka idhan min az-zalimin. To a lokacin da kai irin wannan ibada ta shirme ta banza, to kai ma din kana daga cikin azzalimi na azzalimai. Li'annaka wasalta al-ibada ila ghairi mustahiqiha, domin ka sadar da ibada zuwa ga wajen da bai cancance ta ba. Waye kamata a yi mabauta? Allah. Duk lokacin da wani ya bauta ma wani Allah ba Allah ba, to yayi ibada ba a gurbin ibadar ba. Sai Allah ya ci gaba da cewa me?
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya yi nufin ya shafe ka da wata cuta, ka faƙarin, kamar Allah ya niyyar zai jarrabe ka da talauci, wa maradin, ko rashin lafiya, fala kashifa lahu illahu, ba mai iya ɗauke maka wannan damuwar ta talauci ko ta rashin lafiya sai Allah mai girma da ɗaukaka. Wa in yuridka bi khairin.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Wa in yuridka bi khairin, in kuma Allah ya nufin ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya mai da wannan falalar da Allah ya nufin ka da shi, allazi aradaka bihi, wanda Allah ya nufin ka da shi. Me yasa?
يصيب به من يشاء من عباده.
Yusibu bihi, alkhairi ne ko wani wannan, yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Allah ne yake farar da shi ga wanda ya so min ibadihi, wa huwa
وهو الغفور الرحيم.
Shi Allah shine mai gafara wanda yake mai jin kai mai rahama. Na'am.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku mutane almukallafun, wanda aka dora ma nauyin shari'a, kar ja'akumul haqqu min rabbikum, gaskiya ta zo muku daga gurin Ubangijinku, saboda haka fa amanu bihi, ku yi imani da gaskiyan nan, in arattumul khaira ko fa aminu, wato ku yi imani da ita, in arattumul khaira li anfusikum, idan kuna son alkhairi ga kawunanku. Faman ihtada.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Faman ihtada, wanda duk ya shiryu, fa innahu yahtadi li nafsihi, shiri wannan, fa innama yahtadi li nafsihi, wannan amfanin shiryuwar kanshi za ta dawo, ba Allah za ta yi ma amfani ba.
يهتدي
Li'anna sawaba ihtida'ihi, domin sakamakon ladan shiryuwar lahu, kanshi zai dawo. Wa man dalla.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wa man dalla, wanda kuma ya ɓace, ya dillu alaiha, ɓacewar kanshi zai cuta. Li'anna wa ba dalalahu alaiha, domin ƙarshen illar ɓatar da za ta cutar kanshi za ta dawo, ba za ta koma kan kowa ba. Wa ma ana alaikum.
وما أنا عليكم بوكيل.
Kuma ni ba a wakilta ni ba in riƙa tsaron ya kuke yi. Wa ma ana alaikum bi wakilin, ai muwakkalun ilayya amrakum, ni ba a wakilta min al'amarinku a hannuna ba, fa ujbirukum alal huda, ta yanda zan zo in riƙa tilasta ku sai kun shiru. In kun shiryu dan kanku, in kun bace, sauran dabara ya rage ga mai shiga masallaci. To, an yi min gyara, aka ce sauran dabara ya rage ga mai shiga rijiya, ko ya tsalle ya fada, ko ya ɗan tattaka gefe ya sauka a hankali, ko ya tsunduma, wannan shi ya ga dama duka. Mun gane wannan? Ai na taɓa baku labarin wata mata ko? Wata baiwar Allah ce, bara take akan titi, tana zaune, In ka zo wucewa sai ta ce, bawan Allah a taimake ni fi sabilillahi. Idan ka ɗauka ka ba ta sadaka sai ta ce ka yi ma kanka. Sai ta wuce, sai ba za ta ce Allah ya saka da alkhairi ba, a'a, sai ta ce ka yi ma kanka. Idan ka zo za ka wuce ta ce, bawan Allah a taimake ni fi sabilillahi. In ka ƙi ba ta komai sai ta ce ka yi ma kanka. Me laifinta? Mun gane wannan ko? Duk abin da in ka ba ta yi ta ce ka yi ma kanka, in ka hana ta ta ce ka yi ma kanka. To ashe akwai wata mata tana wucewa, ita ba ta jin daɗin wannan kalmar, ba ta jin daɗi. Ran nan sai ta shiryo mata shinkafa da nama da miya, sai ta barbaɗa guba a ciki. Kin yi ma kanki gashi, sai ta ansa ta aji. Ikon Allah, ran nan aka ci sa'a ta ƙoshi ba ta jin yunwa. Sai ga wasu yara guda biyu sun zo za su wuce. To kun san yaro da mahaukaci suna ɗan tsokananta. Kin yi ma kanki, ba mu abinci mu ci. Ta ce ku ɗauka ga yana a kwano. Sai suka ɗau abinci, yara suka cinye abinci suka suɗa kwano. Sai ta ce to ku miƙa kwanon can gidan, daga nan aka kawo min abinci. Yara suka shiga suka kai kwano, ‘ya'yan gidan ne, ‘ya'yan matan ne. Tana ganin su da kwano, ina kuka samo wannan kwanon? Suka ce kin yi makanki ne ta ba mu abinci muka ci. Sai ta ɗora hannu sama ta fara ihu, ta ce daman ta ce na yi makaina. Ai kafin awa ɗaya yara sun tafi lahira. Ta yi makanta koko ba ta yi makanta ba. Saboda haka duk wanda ya aikin alkhairi kan shi ya mawa, wanda ya sharri kan shi ya mawa. Shine wani mawaƙin Hausa yake cewa kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Allah ya sauka. Na'am.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Na'am.
وهو خير الحاكمين.
Wattabi ma yuha ilaika min rabbika, kuma abinda za ka yi ka zauna lafiya, riƙabin abinda Allah ya yi maka wahayi da shi na Alƙur'ani. Ka gan mu nan, inda za mu bi Alƙur'ani tiryan tiryan, wallahi da mun zauna lafiya. Da duk wannan hayaniyar ba abinda zai dame mu da ita. Wata bi ma yuha ilaika min rabbika, ka bi abinda aka yi wahayi gare ka daga gurin Ubangijinka, kuma wasbir ala da'awa wa azahu, ya haƙuri akan da'awan nan da kake yi da cutar da kai da ake yi. Ka san mafi yawancin mutane wasu in sun ga malami ya ba da kanshi yana sana'ar wa'azi, wasu ma abin da suka ɗauka ba yi da abin yi ne shi yasa yake wa'azi. Akila na taɓa ba ku labarin wata rana na je Alƙali Road zan yi sayayya. Lokacin akwai wata jeep ɗina ta farko da na saya, wata fara. Kila yanzu abin ya fi shekara 20 ko? Ya kai ko ya fi. To na je zan yi sayayya. Na yi fakin ɗin mota haka kafin in sauko. Sai wani mutum ya ce malaman nan, ina jin shi. Da na zo sai na mimmiƙa masu hannu muka gaisa har na zo kan shi. Da na zo daidai inda yake sai na riƙe mai hannu na ce Allah ya yi kuskure ko? Ya ce, malam kamar me? Na ce Allah ya yi kuskure ya ba malami wannan motar. Sai ya dukar da kai. Na ce yanzu ka ganni a matsayina na malami mai wa'azi, ka ganni da mota irin wannan kana mamaki. Amma a garin nan ka ga karuwa da mota ba kai mamaki ba. Ka ga ɗan daudu da mota ba kai mamaki ba. Ka ga kawali da mota ba kai mamaki ba. Ka ga maroƙi da mota ba kai mamaki ba. Sha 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 Wanda bai san abin da yake ba, ka gan shi da mota a garin nan, amma ba kai mamaki ba sai dan ni ina malami. Wato Allah ya yi kuskure ya ba malami wannan motar ko? Na ce ku kullum abin da kuka fi so mutane malamai su riƙa Allah ya ba ku mu samu. To mu abin da muke yi, Allah ya ba mu mu ba ku. Sai na shiga cikin shagon da zan yi sayayya, ne sayayya ta na gama na fito na tafi. Da sassafe sai ga wani ya samu ko a gidana. Malam, Allah ya ma iyayenka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Na ce lafiya? Ya ce billahi ladiri daɗin da muka ji jiya yadda kai ma wannan mutumin ba ɗan ƙanƙani ba ne. Ya ce ba ya da aiki a rayuwar shi sai zagin malamai. Ya ce aikin shi kenan aibanta malamai da zaginsu. Na'am.
Abin da yake faruwa kusa kusa na kan abin nan Dr. Isa Ali Pantami. Mutane suna damuwa wannan matsayi da Allah ya bashi na ainihin minista. Karatun shi ne ya kai shi. To amma damuwarsu shi ne cewa yanzu kana jin jifa na maganganu daban-daban wai su sauke shi, wai bai cancanta ba.
To irin wa'innan abubuwa duka, wato abin da ya kamata, akwai wani abu da Uthaymin ya faɗi a sharhin Riyadu Salihin, ni na ga maganar. Ya ce cin naman malamai guba ne. Ya ce ka kula, duk mutumin da bayi da aiki sai zai zagin malamai bai gamawa lafiya. Wallahi ni na san akwai wanda yake irin wannan zage-zagen ya zo zai mutu, yana kwance a asibiti harshen shi ya zazzago. A kama harshen a mayar harshen ya zazzago, da haka ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Inda za mu yi fada lissafa irin su inda muka sani abin baya lissafuwa, a nan masallacin ma akwai irinsu. Amma fatanmu dai kawai wanda da ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta masa. Duk mutumin da yake da ɗabi'ar bibiyar diddigen malamai ba yi da aiki sai dai ya ci mutuncinsu, wallahi yana da wahala ya ƙare lafiya. Malami ba yi da aiki, kullum aikinsa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kullum ya gaya ma mutane mai Allah ya ce mai annabi ya ce. Kai kuma ba ka da aiki sai bin diddigen shi, ina laifin shi yake ba ina alkhairin shi yake ba. Ya za ka gama lafiya da wannan? Allah ya sauka. Wattabi ma yuha ilaika min rabbika wasbir ala da'awa wa adahum hatta yahkuma Allahu fihim bi amrihi. Ci gaba da aikinka har ka ga abin da Allah zai hukunta akan al'amarinsu. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. Hatta hakama alal mushrikina bil qitali wal jizya, har Allah ya hukunci a kansu, a riƙa ansar jizya a hannunsu. Malam ya ce bada'at as-sura bi ajabin nas. Surar ta fara da yadda ake mamakin mutane, inda Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me Allah ya ce a farkon surar?
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس.
Allah ya ce yanzu wai mutane mamaki suke yi a ce mai wa'azi a cikinsu, mutum ɗan uwansu, an auhallahu ila rajulun minhum. Allah ya yi wahayi zuwa ga mutum wanda yake cikinsu. To kuma inda mala'ika aka aiko nan ma sai sun magana, don me mu muna mutane za a aiko mana da mala'ika? To bari Allah ya aiko maku da maciji, ya yi maku wa'azi kuma ya sare ku in ya ga dama. Gogo Allah ya aiko, inda Allah ya ga dama wallahi haka zai yi, ya aiko mai wa'azi maciji, ya tsaya gabanku, ya miƙe tsaye, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, in ka zo za ka gudu ya sare ka, ya ce tsaya ka ji wa'azi. To, wa katamat bi amri hadhar rajul, kuma ta cika da ainihin wannan bayani na wannan mutum, allazi huwa nabiyyu, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Aka cika da bayanin bisabar, yin haƙuri, ala azahu hatta ya hakuma bainahuma, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To kaga a nan gurin ya kamata kai mai wa'azi ka ɗau darasi. Dubi farkon yadda surar ta fara, kuma dubi ƙarshe abin da ta yi conclusions da shi ta rufe maganar haƙuri. Mai wa'azi ya yi haƙuri kawai. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da hidimarka, su ma su ci gaba da hidimarsu. Mun gane wannan ko? Saboda haka wannan abu ne ba sabon abu ba, duk abin da ka gani ana yi to ba bakon abu ba ne a duniya. Allah muke roƙo ya mana taimako, mai ya mana jagora. Sai suratu Hud. A akwai lokaci. Suratu Hud makiya ce, wa ayatuha 102 aw 23 aya. Ita suratu Hud makiya ce, ayoyinta ayoyi 122 ne ko 123. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da surar take karantarwa, wa taqrirul aqida as-sahiha, tabbatar da ingantacciyar aqidar musulunci, fi tauhidillahi bil ibada, wajen ta Allah da ibada, wal i'tiqadi bi risalatir rasul, da kuma yadda da manzancin manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa bada'at bi qissati Nuh, surar da ta zo sai ta fara da kissar ɗaya daga cikin ulul azami minar rusul, Annabi Nuhu alaihi salam, wanda yana ɗaya daga cikin mai wa'azin da ya sha wahalan mutanen shi, domin shekara 50,000 yana wa'azi, ‘yan kaɗan suka yi imani da shi. To sai kisa ta fara da shi. Waƙad in faradat hadhihi sura bi tafsili hadis dufan, sai kuma ta kaɗaitu da ainihin yanda tafsilin bayani ya zo akan hadisa na dufan wagiduhu, ruwan dufana da ya faru. Mun gane wannan ko? Da abin da Allah ya saukar na wannan ruwa ya zama azaba ga wasu, kuma Allah ya amfani da wannan ruwa aka tserar da wasu. Wa zakarat qissatu Hud, kuma surar ta ambaci kissar Hudu, allazi summiyat as-sura al-karima bi ismihi, wanda aka ambaci surar da sunan shi, takhlidan li juhudihi al-karima, saboda a nuna mana irin yanda ya daɗe ya tabbata a ainihin ƙoƙarin shi bidda'awa ila Allah, akan kiran mutane zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wata haddasat an qissati nabiyillahi Salih, kuma ta yi magana akan kissa annabin Allah Salih, summa qissatu Lut, sannan ta kawo kissa annabi Lut, summa qissatu Shu'aib, sannan ta kawo kissa annabi Shu'aib, summa qissata Musa wa Harun, sannan kissa Annabi Musa da Harun alaihimus salatu wassalamu ajma'in. Summa ja'a ta'qib, sai kuma aka zo da ta'qibat ko ta'qib, rifewa, al-mubashir bima fi hadhihi al-qisas. Duk wa'annan kissoshi kun ga an karanto da musu tun a suratu Shu'ara'i, an sake maimaita wasu a suratu Namli, gashi kuma an sake kawo mana su a suratu Hud. To a nuna mana cikin wa'annan kissoshi akwai abin da ake so mu koya minal ibar, na abin lura, wal izat, da wa'azozi, fi ihlakin lahi ta'ala lizzalimina, ta yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake halakar da azzalimai. Mun gane wannan ko? Mai Allah mai girma da ɗaukaka yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Na'am.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Alifun lamun ra'un. Ai mun ji wa'innan haruffan. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. In mutum yana so ya zauna lafiya, kawai ya ambaci wannan kalmar.
Ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san ma'anar abin da yake nufi da wa'innan haruffan. Li'annahu, domin yanda al'amari da sha'ani yake, lam yarid fi tawiliha shay'un sarihun min alkitab, ba mu taɓa jin inda bayyananniyar fassarar wa'innan haruffa ta zo ba, au min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko a hadisi. Wa taqaddama al-kalamu anil huruf al-muqadda'a, ai bayani ya gabata akan wa'innan harufa muqadda'a min awwal suratul baqara, ko?
Na'am.
Ko zaka iya waiwayo mana irin wa'innan haruffan daga suratul baqara?
ألف لام ميم.
Na'am.
ألف لام ميم صاد.
Na'am.
ألف لام ميم را.
Na'am.
ألف لام را.
Na'am.
كاف ها يا عين صاد.
Na'am.
طه. طاسيم ميم.
Na'am.
طاسين.
Na'am.
ياسين.
Na'am.
صاد.
Na'am.
حميم.
Na'am.
عين سين قاف.
Na'am.
قاف نون.
Wa'innan haruffa ga sunan a farkon surori na Alƙur'ani mai girma. To malaman tafsiri in sun zo su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To amma yanzu in ka ce sai ka fassara, sai na ce AAIR AAIR, me na ce? Alhaji Abdullahi Ibrahim Gagara Riga Cikin. To amma wani kuma in ya zo sai ya ce Abubakar Abdullahi Iro Rigasa. Kuma ya yi daidai. To amma da zaran ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, shikenan ka zauna lafiya. Ko ba haka ba? In kuma mutum zai iya fassara mun don sake kawo ni. To wa'innan harufa muqadda'a abin da ake masu kenan. Sai Allah ya ce kitabun, shi wannan littafi na Alƙur'ani, kitabun uhikimat ayatuhu, littafi ne na Alƙur'ani wanda aka tsaya tsayin daka aka kyautata ayoyin shi. Ajibun nazami, abin ban sha'awa mai ban mamaki wajen tsari, wa badi'ul ma'ani, ga ainihin ma'anoni masu ban sha'awa masu burgewa. Idan aka zo ana magana da Alƙur'ani, in kana wani laifi sai kai tsammanin da kai ake. Wallahi da an zo ana karanta abubuwa na Alƙur'ani, da zaran ana karatu kai sai kai tsammanin mai wa'azin da kai yake. Wata rana muna Katsina muna karatu, sai na ɗauko wani hadisi ina karantawa a wani masallaci. Akwai wani bawan Allah mai ban dariya, muna ce mai wa'azin malamai, Alhaji Abdulkadir ɗan Hauwa. Ya ce malamin da ya zo yana wa'azi can, sai ina saurare, na ce nan ban shigo ba, nan ban shigo ba. Ya ce can da tafiya ta tafiya, ya ji malamin ya jawo ni tsindim ciki. Ya ce da wa'azi ya wa'azi, sai na ji shi ma malamin mai wa'azi ya shiga.
Haka wa'azi yake, da zaran an zo ana karanta ayoyi, idan yanzu mai wa'azi ya zo nan gurin yana magana akan illar cin riba a musulunci, idan kana mu'amalar kawai gaba ɗaya sai ka ji kamar an je an gaya mai laifuffukan ka ne ya zo ya tona ma asiri. Hakan yana magana akan zina, hakan yana magana akan caca, duk aikin da yake magana. Shine malamai, wani malami mai hikima ya fassara mana wani bayani da wani mutum wai shi mujirimu, shi sunan shi kenan mutumin mujirimu. Sai ya zo ya shiga sahun farko a sallah, liman ya gama karanta suratul Fatiha sai ya ɗauko suratul Mursalat, can sai ji mai karatu ya ce alam nuhulikil awwalin, yana sahun farko. Sai ce wato wannan sahun kenan, da wannan sahun ake. Sai ya ja da baya da baya a hankali, sai ya koma sahu na baya, sai ji liman ya ce thumma nutbi'uhumul akhirin, sai ce wannan sahun kenan. Sai ya sake fita, sai ya koma wancan sahun na ƙarshe, sai ji malam ya ce kazalika naf'alu bil mujrimin, sai ce wato kawai dai ni Allah yake bi. Yana tsammani shi ake bibiya. To haka alkur'ani yake in ana fassara shi. Allah ya ce summa fussilat, sannan aka bayyanar da ayoyin shi daki daki, bil ahkam wal qisas, ga hukunce hukunce, ga kissoshi, ga mawa'iz, min ladun hakimun habir, daga gurin Allah wanda yake gwani mai ba da labarin abubuwa duka. Me aka ce?
ألا تعبدوا إلا الله.
Na'am.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Innani, lalle haƙiƙa ni, lakum gare ku, minhu dangane da shi alƙur'ani, nazirun ne, ni mai gargaɗi ne, bil azabi, ina maku gargaɗi, Allah ne ya aiko ni daga gare shi maku gargaɗi, akwai azaba in ba a bauta mashi ba, in kafartum. Wa bashirun bis sawabi, kuma ni mai bushara ne da aljanna, in amantum, in kun yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka. Wa anistaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Wa anistaghfiru rabbakum, kuma abin da nake jan hankalinku, ku roƙi Allah gafarar zunubanku, kullum ka riƙa istighfari. Mutane su yawaita istighfari, a yawaita addu'a, a yawaita istighfari, a yawaita addu'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana roƙon Allah a yini ƙaranci so 70. A wani hadisi manzon Allah yana istighfari so 100 a yini. Kuma ga hadisai nan sun zo da manzon Allah ya sallame sallah sai istighfari so uku, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Amma mutane wani yana cewa assalamu alaikum sai ya ɗauki waya, hello, me kace? Lokacin da ka kira sallah muke yi, nawa suka taya? 150,000, billahi lazi ban sallama ba. Tabbi yana waya, yana tunkarar mota, yana waya, haka zai buɗe mota ya shiga yana waya, shikenan ba addu'a, ba istighfari, ba salati wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ayatul kursiyu, ba komai, ya bari. Thumma tubu ilaihi, bayan kun yi istighfari To kuma ku koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka bidda'a, da yi ma Allah mai girma da ɗaukaka biyayya. To idan Allah ya taimake ku kuna yawan yin istighfari, yumatti'ukum fid dunya mata'an hasana. Wallahi Allah zai jiyar da ku daɗi a nan gidan duniya, ya jiyar da ku daɗi mai kyau, ya jiyar da ku daɗi mai kyau. Ku riƙa rayuwa mai daɗi mai ban sha'awa. Gashi ba kuɗi kuka tara masu yawa ba, amma duk wanda ya dube ku, ya hasibuhumul jahilu aganiya'a Min ta'affu.
من التعفف.
Da jahilin da bai san su ba ya gamu da su sai ya tsammanin wasu maƙudan kuɗi suka tara. Ga su cikin kwanciyar hankali. Yanzu ni bari in yi misali da kaina. Yanzu ni ɗin nan na fi 'yan siyasan nan kwanciyar hankali. Me yasa? Yanzu shi gwamnan da ke ci yanzu na Kaduna, bari in yi misali da shi. Yanzu ɗarɗar yake yi bayan ya ƙare tenuwar shi. Gwamnan da zai biyo bayan shi maƙiyin shi ne ko masoyin shi ne? Wanda zai riƙe mai amana ne ko wanda zai ci amanar shi ne? Wanda zai lulluɓe asirin shi ne ko wanda zai tona mai asiri? Wanda zai ɗora gwamna ne su dawo su ci gaba da faɗa tsakanin shi da shi kamar yadda gwamna kaza ya zama shi da mai gidan shi, koya abin zai ƙare? Yana nan yana wannan, yana cikin wannan damuwar. Ɗaya. Na biyu, yana nan cikin ɗarɗar da damuwa, shin su ne ma za su sake kwafa gwamnati ko ba su ba ne? Yana nan cikin wannan damuwar. Su kuma gwamnonin da ke neman gwamnancin, su ma suna nan cikin damuwa da ɗarɗar, za su ci zaɓen ko ba za su ci ba. To amma ni ina ruwana da wannan? Ni dai in na ci na ƙoshi na samu gurin wa'azi, ba sai kawai ci gaba da wa'azi na ba. Ina fata mun fahimci wannan. Yanzu da safe na je wani guri na yi wa'azi, yanzu ma na yi, da asuba ma zan yi, gobe ma.
إن شاء الله.
Ni abin da ke gabana kenan.
إن شاء الله.
Saboda haka in kun yi wannan, yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma, zuwa ga ajali abin ambato, huwal mautu, shine mutuwa. Kuma wa yu'ti fil akhirah kulli fadlin fadlahu, kuma idan alkiyama ta tsaye, duk wani ma'abucin falala wanda ya ma Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, to Allah zai kawo mashi sakamakon ladan aikin shi da ya aikata. Wa in tawallau anil imani kenan, to amma in kuka juya baya kuka ƙibin umarnin Allah mai girma da ɗaukaka, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. To wallahi ni ina ji maku tsoron haɗuwa da wani babban yini mai girman haɗari, shine ranar tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Sai me?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Wallahi ina ji maku tsoron haɗuwa da wani yini mai girma, shine yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiyar mai dukiya ba za ta amfane shi da komai ba, ‘ya'yan mai ‘ya'ya ma ba za su amfane shi da komai ba, illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya zo ma da Allah da tsarkakakkiyar zuciya, ba shirka, ba gilli, ba hasada, ba ƙeta, ba ganin ƙyashi. Me yasa ma wasu ba za su kamu da hawan jini ba? Zuciya ce malam, an tara mata abubuwa da yawa. Ga hasada, yana ma wani hasada, ga ganin ƙyashi, ga girman kai, ga jiji da kai, ga tunanin wane ya wuce ni kan abu kaza, ga tunanin wane yana da kaza ni ba ni da shi. Kullum aikin kenan. To ya za a yi zuciya ba ta ɗau nauyin da ya mata yawa ba? Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya nuna wata ƙofa ya ce, yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo masallacin nan ta ƙofar nan.
صلى الله عليه وسلم.
Sai kowa ya zira ido ya ga waye zai shigo. Can sai ga wani bawan Allah ana ce mai Sa'adu bin Malik. Sai ya shigo. Lokacin ya gama alwala, ruwan alwala ma na ɗiga a gemun shi, in ji masu ruwayar hadisi. Ya riƙo takalman shi a hannun hagu, ya ɗan samu wata kusurwa ya zaman shi. Aka gama zaman majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi magariba, aka yi isha'i, aka koma gida. Rana mai bima wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wata ƙofa, ya ce yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo masallacin nan ta ƙofar nan. Da aka zira ido sai aka ga Sa'ad bin Malik ne wanda ya shigo jiya. A irin yanayin jiya haka ya shigo. Rana ta uku ma bayan an yi ya zauna abin shi, bai san manzon Allah ya faɗi haka jiya ba, bai san manzon Allah ya faɗi haka akan shi ba yau. Rana ta uku manzon Allah ya sake nuna wata ƙofa, ya ce yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo masallacin nan ta waccan ƙofar. Da aka zira ido sai ga Sa'ad bin Malik ya shigo. Ya samu wani guri ya zaman shi. Aka gama sallah isha'i, sai wani yaro mai basira ana ce mai Abdullahi bin Amrin. A wancan lokacin malaman hadisi suka ce mai yaro, ba ni ba a yau. Sai Abdullahi bin Amr sai ya ɗan keɓe Sa'ad bin Malik ya ce, bawan Allah, ba ka taimake ni da gurin da zan kwana ba a ɗakin ka na tsawon kwana 3? Akwai wata ‘yar damuwa da nake so ta gushe a gidanmu. Sa'ad bin Malik ya ce, bismillah, zo mu je. Sai ya bi shi. Da ya bi shi suna zuwa, wai shi wayan shi bari ya je ya kwana ɗaki ɗaya da shi ya ga wai wace irin ibada yake yi ne. Har tsawon kwana 3 manzon Allah yana cewa shi ɗan aljanna ne. Bayan da suka je gida suka ci abinci, kawai dare na yi ya ga ainihin Sa'ad bin Malik ya bingire yana ta baccin shi. Can da aka yi kiran sallah na biyu, Sa'ad bin Malik ya tashi ya raka'atani lil fajr, suka tafi masallaci tare. Aka yi sallah asubahi suka dawo gida. Gari ya waye suka karya. Tsawon kwana 3 shi bai ga wata ibada da ta burge shi ba wadda Sa'ad bin Malik ke yi. Ya ce, bawan Allah, zan koma gida yau, ni daman ba wani matsala tsakanina da iyayena. Tsawon kwana 3 ne manzon Allah in ka shigo masallaci sai ce ga ɗan aljanna zai shigo. Ni shine ne dabara in biyo ka dan in ga irin ibadar da kake yi dan in koyi da kai. Ni sai na gama wallahi na fi ka ƙoƙari. Domin baccin da na ga kana yi ni wallahi ba na yin irin shi. Ibada ta nike yi da daddare. Sa'ad bin Malik ya ce, to ni dai yanda ka gannin nan wallahi haka nike. Suka yi musafaha, suka yi sallama, ya kama hanya ya tafi. Ya ɗan yi nisa sai ya kira shi, yaro zo. Sai ya dawo. Ya ce, abinda na gaya maka shine gaskiyar magana, amma na riƙe wani abu guda ɗaya tak da nake da shi a rayuwa. Ka ganni nan? Wallahi billahi ban taɓa kwana da ƙulli na gaba ko na ƙiyayya ko na hassada ba tsakanina da wani. Ban taɓa yin wannan ba. To wallahu a'lam, tana iya yiwuwa wannan ɗabi'an ne da nake da ita Allah ya tsinka yadda annabi ita aka gaya mai. To in wannan ɗabi'a ce kai ma ina baka shawara je ka ci gaba da yin irinta. Yana nan hadisin, in ka je cikin juzu'i na 3 a cikin targibuwar tarhib, babin da yake hana hasada. Ka san mai hasada bai zama lafiya har abada, bai babu hutu. Shine zancen Alkur'ani da Allah yake cewa walladina ja'u min ba'dihim ko
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Alkur'ani ne yake gaya mana ɗabi'ar mutanen kirki.
Ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, almajiran kirki da suka biyo bayan malaman kirki, ko shugabannin kirki da suka biyo bayan shugabannin kirki da suka gabace su, ko attajiran kirki da suka biyo bayan attajiran kirki da suka gabace su, yaquluna, suna cewa rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana, wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, kuma ya Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu, ya Allah kakka sa mana wani kulli na gaba ko na kiyayya ko na hasada a zuciyarmu tsakaninmu da waɗanda suka yi imani da Allah. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Kullun kaka yadda ka kudunduna mummunan abu a zuciyarka. Ala inna fil jasadi mudga, a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka na nan, idza salahat salahal jasadu kulluhu, in ta gyaru jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu, in ta ɓaci jiki ya ɓaci, ala wahiyal kalbu, ita ce zuciya. Zan dakata a nan domin mai gabatar da takaitaccen bayani da Fulatanci zai yi yanzu insha Allah. Amma kafin ya yi, ga wani ɗan uwa abokin aiki amini na Alhaji Abubakar Macika, yana ɗaya daga cikin masu ko fitattun masu sana'ar borehole a ƙasar nan ko a jihar nan. Tun kafin mu fara ginin masallacin nan ƙaranci da shekara 5 ko fiye da haka, na roƙe shi ya zo ya mana borehole a gurin nan kyauta fi sabilillahi. Tun lokacin, tun kafin mu fara ginin nan da wajen shekara 5 ko 6 ya zo ya mana borehole ɗin muka binne ta a ƙasa. Kuma har yanzu tana nan da ita muke amfani a wannan guri. Mutane su ebi ruwa su yi alwala, wasu su zo su ebi na abinci, na wanka, na sauran hidimomi. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi irin wannan aikin a gurare daban-daban. Shi karan kanshi yanzu bai san adadin rijiyoyin da ya fi sabilillahi ba. Na tabbata irin wa'innan borehole ɗin wanda ya yi kyauta sun fi guda 100. Kuma duk ana shan ruwa a ciki. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Na'am, bismillah.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mobgal Hulɓe, bayanu ɗum nginmi wato mi waɗana on hannde kaajal lesdi e kaajal diina Islam e ɗum yaada. Ta a haaja diina Islam, a haaja lesdi maaɗa. Ta a haaja lesdi maaɗa, a haajay diina Islaama. Arɗe ɗe ɗiɗi eɗe njaada. Sabo e noon, annde martaba hoore mooɗon, annde qiima mo'on. Hannde Hulɓe wato co'ake gaɗa, ɓe ngalaa ardiiɓe laatiiɓe wato ko wanni ɓe fuu, kala ko hofi fuu, ɓe njahay to maɓɓe wato um moytana ɓe wato gonɗi maɓɓe. En ngalana ɓe. Woɓɓe kaynay wato mbi'a wato no ngaɗaymi mi wi'a ni ni. Ɗum noon, wala ere moɓle ɗum waɗaayi wato e lesdi ndi'i. Ɗum waɗi moɓgal Mi Yetti Allah, ɗum waɗi moɓgal Kawtal Hoore Hulɓe, e ko ɗuuɗi bo maajum, amman ɗum fuu ɗum nafaayi. To ko nafata ne? Ko ngiiɗa fuu nafi na um waɗi ɗum ngam Allah, hanjum wato ɗum nafata. To amma to e woodi goɗɗum nufi nder ɓerɗe laatiiɗum na moƴƴuɗum ba, to ɗum nafata. Wala ko nafata on hannde sey tokkon Modiɓɓe mawɗon wato noddowɓe on e dow diina Islama e dow goonga. Joni hande ko o modibbo a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun wi'ata en, wato wala bi'owo ere ka a haala e hanko e Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Kamɓe tan ngurtoyi njayri e nodda on, mbi'a ngarte dow laawol ngol njoofuɗon, ngarte wato raɓɓiton wato ilmu, raɓɓiton wato mutunci moɗon, koton wato e dow laawol ngol non andiri on. Amma goɗɗo e ɓatto e wi'a wato to tokkon ɓe, to on tokki ɓe, on tokki Izala. Emo ɗon emo to on wi'i goonga fuu, hanko o honata. O anda o nawyi. O nawyi, amma o anda wato no yimɓe wato ngirata mo. Sabo e noon, bandiraɓe an julɓe, tokkeɓe modiɓɓe, to on tokkiɓe wato on kisay. To on ngoodi goɗɗum ko ngoytortoɗon ɓe modiɓɓe, ngare ngaɗon bayanu wato on hamɓe ande wato to iwrata wato mballito on. Allah wallitoto on, amma eɓe ngoodi niyya wato ɓe mballitoto on. Sabo e noon, fuu goɗɗum gongal mabgal bi'owal way to e wolwa e dow hulɓe, wallahi ɗum ñaamoɓe wato amana hulɓe. Kamɓe tan wato ngosoto. Co'oye gaɗa fa, co'oye gaɗa, ngarton dow laawol. To on mbi on tokkotama, to hamɓe de ɓe noddi en. Ɓe mbi'i goonga, ɓe noddi on ko nyarde darngal ma to ɓe mbi'a wato to Joomiraawo ceniiɗo ƴami on wi'i, "Alam ya'tikum nazir?" On mbi'ay wato, "Bala, qad ja'ana nazir." Lallai wato gazinoowo warani min, kuma yewti min wato goonga, min nani ka. To on jaɓaayi, mbi'on wato e man emin cali. To emi toro Joomiraawo ceniiɗo, Allah barkiɗina wato o modibbo, Allah wattanamo mbarjaari moƴƴundi wato e nder deftere maako nde sawabu. Mi daroto ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi yetti mana Habibu.
Na'am.
Wato, Malam Abdurrahman Suhaibu yana ƙarami. Sai na ce ba daidai ba ne a ce asalinmu Fulani ne amma gidana ba mai jin Fulatanci. Sai na ɗauke shi na kai shi can Adamawa, Wuɓa, wani gari Wuɓa. Gaba ɗaya garin da Fulatanci ake magana, ba sa Hausa. Na kai shi can don ya koyi Fulatanci. Ƙarshe shi wanda na ba da shi a hannun shi sai zama bai zama. Sai aka nemi a biyu babu, shi bai koyo Fulatancin da yawa ba, Hausa kuma ta nemi taɓaci. To wanda yake hannun shi baya zama, saboda haka dole aka dawo da shi. To da yanzu shi ma yana nan yana jin duk abin da, kamar yadda Sheikh Abdurrahman yake jin abin da Malam Habibu ke. ‘Yan uwa, ga wasu sun yi ƙorafi cewa muna ta bayanin cewa a taimaka ma marayu. Suna ji a rediyo, makwabtanmu nan da suke sauraron karantarwa a kafafen yaɗa labarai, sai suka ce amma ba a gaya musu account number ba na inda za su iya saka taimakon. Shine yanzu ga account number ɗin kamar haka: 20 34 10 22 13, ma'ana 2034102213. Haka ne ko?
First Bank.
Kuma First Bank ne. Suna account ɗin fa?
JIBWIS Tafsir.
JIBWIS Tafsir, Igabi Local Government. JIBWIS Tafsir Igabi Local Government shine sunan account ɗin, 20 34 10 22 13. Saboda haka wannan account ɗin shine na kwamitin tafsiri. Kuma ɗaiɗaikun jama'a, da Allah, kamar yadda muka ambata, mun saba duk shekara a wannan masallaci mai albarka mu taimaka ma marayu da miskinai mabukata don su ma mu nishaɗar da su. Ran nan, ranar da aka yi wa'azi a nan, ranar Asabar, wani bawan Allah ya zo nan ya ba mu turaman atamfa guda 10. Wata baiwar Allah, Hajiya Sa'a, ‘yar uwar Sanata Uba Sani, ta zo ta ba mu atamfofi guda shida ko? Guda huɗu? Guda huɗu. Wasu kuma sun ba da ɗaiɗaiku, mai ɗaya, mai biyu. Yanzu haka ana da atamfofin da ba su kasa 18 ba wanda yake aka tara sakamakon wannan. Wasu kuma sun na da kuma ɗinkakkun kayayyaki. Saboda haka, don Allah jama'a, a ci gaba da taimakawa da irin wannan atamfofi da yadudduka da ɗinkakkun kaya ma kana iya wankewa ka goge ka kawo. Amma gaskiya ina roƙo don Allah kada wani ya kawo mana fasassun kaya. Duk abin da za ka ba Allah, ka ba Allah mai kyau. Kar ka ba shi mummuna wanda sai ka ka suturar da ba za ka iya sawa ba, ta kai lalacewar da kai ba za ka iya sawa ba, sannan ka ɗauka nan gurin ka kawo mana tsumma wai mu ba ainihin maraya ko mu ba wani miskini. Mu ma ba za mu iya ba shi irin wannan ba. Hakanan abinci, a taimaka da abinci. In an yi wa'innan abubuwa, haka musulmi suke rufawa junansu asiri. To idan muka tara irin wannan, akwai ranar da ake warewa a zo a raba irin wannan kaya a wannan gurin. Kuma alkawari muka ɗaukan ma Allah, duk wani wanda yake wannan kwamitin, ko da yana da buƙatar irin wannan suturar, ba mu yadda a bashi don saddu zari'a.
Insha Allah.
Kada wani ya ɗauko kayan shi ya bayar don a yi irin wannan aiki da shi, sai ya gansu a jikin ɗan kwamiti ya ce, to ashe abin da suke yi kenan. Mun gane wannan. Allah ya ba da ikon taimakawa. Na Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Abubakar Macika shi ma yanzu ya ba da atamfofi guda biyar don a sa a wannan asusun. Ina mashi addu'a, Allah ya saka mashi da alkhairi. Ba zan mai abin da nema wani ɗana ba, saurara. Wani ɗana ne, muna hidimar Malam Muhammadu Sami lokacin, sai ya aiko da wata gudunmawa, ba zan ambaci sunan shi ba. Da ya aiko da wasu kuɗi, na ce waye ya aiko da wannan? Aka ce wane ne. Na ce shi ya aiko mana da wannan kuɗin akan wannan maganar? Na ce to ka je ka maida mai da kuɗin shi, ka ce na ce ba masu. Ai da zuciya ta yunkuro ni ma sai na ce ku bani, kira mun shi. Sai aka kirawo shi. Na ce kai ne ka aiko mana da wannan kuɗin? Na ce to ina tabbatar maka ba za mu anshi wannan kuɗin ba, ka anshi kuɗin ka, na ce a maida maka. Na ce 50,000 za ka aiko mana, kuma wallahi a 50,000 in ba kwabo wallahi ba za mu amsa ba. Wallahi haka ne. To shi Alhaji Abubakar ma shi kani da shi kar ta san kar ne. To amma na san wani abu zai biyo baya bayan wannan da izinin Allah, tun da ɗabi'ar shi ne. Wallahi ya ɗau gida kacokan guda ɗaya, babban gida, ya ba da ya zama waƙafi a masallacin Sarkin Musulmi Bello. Yana da ƙoƙarin wa'innan ayyuka na alkhairi. Muna masa addu'a Allah ya kyautata bayan shi, kuma Allah ya ji kan iyayensa. Mala, ayi addu'a.
To Allah ya saka alkhairi. Wannan Allah ya saka mashi Alhaji Abubakar Macika, kamar yadda malam ya faɗa. To ai ku ne shugabannin masu taimako wanda kuke karantar da mutane dare da rana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Masu taimaka ma addinin musulunci da al'ummar musulmi, Allah madauki su ma ya taimake su. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya da gamawa lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, waɗannan fitinu da musibu da suke samun al'ummar musulmi a arewacin Najeriya musamman, Allah madauki ya kawo ƙarshen su. Muna kuma kira ga malamai, duk idan an zo Jawo hankali irin wannan, a riƙa haɗawa da cewa a yi addu'a kuma a koma zuwa ga Allah da yi ma Allah da'a. Addu'a kaɗai ba ta wadatarwa, domin da addu'a kaɗai na wadatarwa, a annabawan Allah da mataimakansu wanda suka imani da su da ba su yaƙi ba, da addu'a kaɗai ta wadatar da su saboda imaninsu. Amma sai bayan addu'a sai sun yi aiki. Saboda haka ilimi ya yawaita amma kuma babu aiki a halin da muke ciki yanzu. Maza karatu, mata karatu, yara karatu, amma kuma ayyuka da karatun da aka yi ya yi karanci. Wannan na daga cikin abin da ya jefa mu cikin halin da muke ciki. Muna roƙon Allah maɗauki ya ba mu ikon gyara halayenmu, sannan mu ci gaba da addu'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana. Mu karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da laqad ja'akum. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.